Amirul mu'minina.
Ya ce ya sarkin muminai.
Ma baqa'ul ummati.
Ya ce ai al'umma ta lalace. Ai al'umma ta lalace, ta tsiyace, ta zama 'yar iskar al'umma ba'a da shatami nabiyiha, matuƙar za ta bari a zagi annabinta.
Ba'da shatmi
A ai ta lalace. A'a, kai kana nufin za a zagi manzon Allah duniya ta zauna lafiya? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A'a, wai wannan bala'in da yake faɗo mana Najeriya, aka yi ta wannan masifu daga wannan sai wannan, kowa yake ji a jikinsa. Wai an gaya muku kawai Allah aka taɓa? Ba a ƙasar nan ba ne wani ya fito yake ci yake faɗar wani abu akan manzon Allah mara daɗi, kuma kowa yana ji. Wasu har ana samun masu yaba masa suna cewa daidai ya faɗa. To shi kuma ƙa'ida in an taɓa manzon Allah, shi Allah baya bari, sai ya sanar da kai an mara an mawa an wa Allah ba daidai ba, kuma kowa sai ya sani. Yanzu waye bai sani ba? Kowa yana ji a jikinsa. Me yasa? Saboda an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma in ka ji girmansa, wannan jin girman da kai, sai Allah ya nuna ma cewa eh, kai wa Allah wani abu. Haka kuma ko yabansa kai, sai Allah ya nuna ma ko da baka gane ba. Wani bawan Allah ne fa zamanin sai na Musa, shi ba musulmi ba ne, amma idan ya zo karanta Attaura, idan ya yi haka ya zo su wajen sunan manzon Allah, yana zuwa kawai sai ya shafi sunan, ya shafa a fuskarsa. Shikenan wannan abun da kawai Allah ya kalli wannan abun ya yi mar wani abu. Bayan ya mutu sai aka zo aka ce ai ya mutu ne, ya mutu. Allah ya turo mala'ika ya gaya Annabi Musa ya je masalla. Sai bayan ya yi masalla, an je an binne, an yi komai, sai ya zo ya ce ya Ubangiji, wannan fa bawanka ne amma fitinanne, amma ka ce da ni kaza. Ya ce duk lokacin da ya zo ya karanta wani abu da ya shafi manzan Allah, ya zo daidai gurin sai ya shafi gurin, to wannan abun girmamawa i ga annabi, shi sa ni ma na girmama shi. Saboda haka in dai zaka girmama manzan Allah, to shikenan Allah zai girmama ka. In zaka mutunta annabi, Allah zai mutunta ka. Idan kuma salati ka ɗauka kai da yawa da yawa fa ba da wasa ba, to ba dai a duniya ba, baƙin ciki na duniya na lahira, to Allah sai ya kawar ma. Damuwa Allah sai ya tafiyar ma da ita. Duk wani bala'i da ake ciki kai babu kai. Saboda me? Saboda salatin manzan Allah. Allah ya azurta mu da yi. Ku toshe kunnuwanku daga sauraron waɗanda za su faɗi wani abu akan manzan Allah. A faɗi wani abu akan manzan Allah wanda zai yakushi wata martaba tasa, ko kuma wato wani abu wanda ya shafi kewayen da'irarsa. To ka ja baya, ka zauna kana faɗa yana faɗa ma, kai ka fi kowa hauka. Ina jin jiya nake faɗa, wani bawan Allah